Tsakanin wajibi da farali, alwajib wal fard, me bambancin su a fiqh?
Wato dangane da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, alwajibu wal fardu duk abu ɗaya ne, babu bambanci a tsakaninsu. Amma Abu Hanifa ya bambanta a tsakaninsu, yana ce alfard wato shine ya fi ƙarfi, wajibi fard kamar sallar lisha, wajibi kuma kamar sallar witri. To shi a gunsa wajibi bai kai farilla ƙarfi ba. Wannan shine bambanci a tsakaninsu. Amma wajen sauran limamai, alfardu da kuma alwajibu shi dukansu abun nan, kaga wajaba ya tabbata, farada ya raba daidai. To ma'ana in ka ce wa aikin da Allah ya keɓe maka, ya raba maka, ya ce wannan shine aikinka, kaga ta fuskar ce ba ya ta tabbata akan kamar wannan aiki ya ta tabbata, ta kasancewar wannan rabo na aiki kai ne za ka yi shi kuma farilla ne a kanka. Saboda haka farada da aujaba duk ma'anan su ɗaya ne. Ko ina zato an fahimce ni? Yawwa. Saboda haka sauran malamai duka wajen haji in sun ce fard, in sun ce wajib, abu ne ɗaya ne a gunsu. Amma Abu Hanifa in yake fard, wajib sun bambanta.